أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau muna safiyar Asabar, 3 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 5 ne ko ga watan Zulqa'ada din, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 5 miladiya ta 2025. Majalisin na karatun littafin Sunan Abi Dawud, insha Allah ta'ala muna kitabus sala, kuma za mu tashi babi na 37, babu ma ya ƙulu idza sami al-iqamati, babin abin da mutum zai faɗa idan ya ji an ta idza sami al-iqamata, idan ya ji an ta da iqamar sallah. Idan ka ji an ta da iqama, to me ya kamata ka faɗa? Kamar da a baya mun yi hadisai da suke koyar da mu me ya kamata ka faɗa a lokacin da ka ji an ta da ana kiran sallah. Manzo Allah ya ce idza sami al-mu'adhdhin, idan har ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, fa qulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. Manzo Allah ya ce ka faɗi irin kwatankwacin abin da mai kiran sallan ke faɗi. Ilal hayya alatayn, banda dai hayya ala sala da hayya al falah, su biyun nan shi zaka ce la haula wala quwwata ne illa billah. To ita kuma iqama fa, hadisi 528. Haddathana Sulaiman bin Dawud al-Ataki, haddathana Muhammad bin Thabit, haddathani rajulun min ahli Sham. Wannan mutumin shi lalata wannan isnadin. Shi Muhammad bin Thabit yake cewa wani mutumi cikin mutanen ƙasar Sham ya bashi labari. Sai malamai Imam al-Munziri yake cewa a cikin isnadin akwai rajulun majhul. Wannan waye ne min ahli Sham din? Ba mu san shi ba ai. To sai a gaya mana wane ne shi sai mu sani. Idan thiqa ne sai mu karɓa hadisin sa, idan kuma a ba thiqa ba ne, da'ifi ne, sai mu ce to hadisin yaro na saboda shi illarsa. To kuma illa ma take worse shine ba ma faɗi waye ba. Mai yiwuwa an samu tadlisi ne, ya ɓoye aibin mutumin ne saboda kai lalata isnadin. To da hakan ma dai hadisin bai tsira ba. An Shahr bin Haushabin an Abi Umama aw an ba'd ashabin nabi, ko kuma shi Shahr bin Haushab ya ce ya ji daga Abi Umama ko kuma daga wani sashin sahabban manzon Allah. To amma wannan gaba ta biyun ba ita ce illar hadisin, saboda magana mafi rinjaye wajen malaman hadisi shine a rashin sanin sahabi a cikin isnadi bai rusa hadisi. Duk da akwai malaman da suke da a wannan fahimtar cewa idan ba a san ma sahabin da aka ji hadisin a wajensa ba, hadisin na iya zama da'ifi. To amma maganar da jumhurin malamai suka rinjaye shine a rashin sanin sahabi cikin hadisi bai wa hadisin illa, saboda dukkan sahabbai a aqidar Ahlus sunna dukkan hadisai adalai ne. Wannan shine abin da Professor Mansur Sokoto ya rinjayar a cikin littafinsa da yi wa Nasiru Gwandu sharhi, littafin Musalil Hadis. Da haka shi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbatar da dukkan su mutanen kirki ne. Kuma Anas da kanshi yake cewa mu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke raye ba mu san wani abu mai suna ƙarya ba, ba ma ga annabi ba. Ya ce mu a lokacin da muke raye da annabi ba mu san wani abu mai suna wani abu ƙarya ba, ba mu san shi ba. Dukkan sahabbai, ya ce dukkan sahabbai ba mu san wani abu da ake cewa ƙarya ba, kuma sashi mu baya ƙaryata sashi saboda mun sani mutum ba zai yi ƙarya ba. To balantana kuma fara tunanin a ce sahabi yawa annabi ƙarya wani abu ne su a wajen su da ma kwakwalwarsu ba zai taɓa zuwa ba. Ya ce har mulkin sayyidina Abubakar Siddiq haka muka rayu, har mulkin Sayyidina Umar ya ce haka muka rayu. Abin da ya fara kawo rikicin a farawa annabi ƙarya shine kashe Sayyidina Uthman. Dan har mulkin Sayyidina Umar ya mutu ma kes ɗin babu. To da aka kashe Sayyidina Uthman, 'Yan tawayen nan suka kashe Sayyidina Uthman, sai aka fara ƙirƙiro hadisan da za su nuna wata falallan ga wasu mutane, ko kuma hadisan da za su nuna darajar wasu. Da kuma aka samu kes ɗin mutane sun fara ƙauracewa karanta Alƙur'ani mai girma, sun fara dukufa wajen karanta fiqhin Imam Abu Hanifa. To daga nan sai malamai kuma wasu wadda tunaninsu wal Allah yana da kyau wal Allah baya da kyau, sai suka fara ƙoƙarin ƙirƙiro wasu hadisi da suna falalan karatun hadisi da falalan karatun Qur'ani da falalan kaza, suka din sawa cikin hadisai dan su dawo da hankalin mutane daga karatun fiqh su dawo karatun hadisi da Qur'ani. Wasu kuma yake cewa mummunar biɗa su ce suke goya baya yasa suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. To mahallin shahid dai shine ƙarya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sahabbai babu ita, gaskiya babu. Ballantana ka fara tunanin ƙarya ma Annabi wani abu ne da gaskiya sahabbai sun fi kowa sanin haɗarinsa. Sai da manzo Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Dukan wanda ya min ƙarya da gangan ya sani cewa ya tanadi mazauninsa a cikin wutar jahannama. To an ba'dhi ashabin nabi ya ce ya ji daga wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi Bilalan akaza fil iqamati, Bilal ya fara tada iqamar sallah. Falamma qala, lokacin da Bilal ya ce qad qamatis salatu, haƙiƙa tabbas an riga fa an tada sallah. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce aqamaha Allahu, Allah ya tsayar da ita, wa adamaha, Allah kuma ya dawwamar da ita. Wa qala fi sa'ir al-iqamati, sauran kuma ta da iqamar kalmomin kana hawi hadisi Umar fil adhani, kaman kwatankwacin hadisi na Umar da muka yi a kiran sallah a baya, cewa dukkan jumlar manzo Allah ya maimaita ta yadda take. Wannan hadisi yana da rauni ƙwarai da gaske, yana cewa al-Galil hadisi na 241, kuma yana cikin Dhaiful Mishkat hadisi 670. Hadisi ne mai rauni saboda a cikinsa akwai illa guda biyu. Illa ta farko shine wannan mutumin da ya roto daga Muhammad bin Thabit, muka ce ar-rajul min ahli Sham. Babu na farko ba san waye shi ba. Abu na biyu kuma bayan wannan illar, shi Shahr bin Haushab dama wani abu ne ma'aruf sananne wajen malamai cewa Shahr bin Haushabin malamai da yawa sun ɗan yi maganganu kan shi. Da yawa daga cikin malamai sun yi maganganu kan rashin ingancinsa, amma Imam Ahmad ibn Hanbal da kuma Ibn Ma'in sun inganta shi. To amma da yawa daga cikin malaman hadisi sun raunana shi Shahr ibn Haushabin, da kuma yana daga cikin wadda suka rawaito hadisin daga Imam Al-Bahili. Wannan illa guda biyu yasa hadisi ya zama da rauni. Babi na 38, babu ma ja'a fi du'a'i inda al-adhani, babin abin da zai karantar da mu addu'a a bigiran kiran sallah. Idan an gama kiran sallah to ana so ka yi addu'a. A ruwayar da ke cikin Muwatta Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'a bainal adhani wal iqamati la turat. Manzo Allah yake cewa addu'ar da bawa zai yi tsakanin kiran sallah na kowace sallah da kuma tada iqamar sallan, Annabi ya ce wata addu'a ce da Allah ya baya maida ta. In dai ka roki Allah a wannan tsakanin, to kawai ka koma gefe ka jira lokaci, Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Dan addu'a ce mai matuƙar tsada saboda an jera kalimatu tauhid, kalmomin kaɗaita Allah, an jera kalmomin kiran bayi, za a tada wata ibada mai girma a musulunci wadda kalmar shahada ce kawai take gabanta. Da haka to wannan tsakanin sai Allah ya maida shi bonus ga bayinsa, cewa duk wanda yake da buƙata ta duniya ko ta lahira in ya gaya wa Allah maɗaukin sarki Allah zai ansa. To da haka ana so ka dage da addu'a wannan tsakanin ƙwarai da gaske. حديث 529 حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل حدثنا علي بن عياش حدثنا شعيب بن أبي حمزة عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله، جابر بن عبد الله الأنصاري yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala hina yasma'u nidaa, dukan mutumin da a yayin da ya ji kiran sallah sai ya ce. To wannan kalmar na man qala hina yasma'u nidaa, wasu malamai suka mata fahimta guda biyu. Wasu malamai suka fahimci a tsakanin kalmomin kiran sallah ya ce hina, yayin kiran sallah, yayin ba gama ba ne, ana kan yi ne. To a tsakanin kalimatul adhan, kalmomin kiran sallah, a wannan tsakanin ake so ka dage da addu'a. Shine fahimtar wasu malamai saboda kalmar hina ta zo.
Wasu kuma sun fahimci a ruwayar da ke cikin wasu littafai za su fassara mana ruwayar nan cewa bayan an gama kiran sallah ne za ka yi addu'a. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duka wanda ya ji kiran sallah ya faɗi kwatankwaci abin da mai kiran sallah yake faɗi, sannan ya min salati, ya roƙa mun wasila, annabi ya ce ya roƙi Allah duk buƙatar shi Allah zai biya masa. Wannan yana cewa a bayan kiran sallah ne za ka yi, bayan an gama kiran sallah ne za ka yi ita addu'ar. Wannan shine magana mafi inganci na malamai cewa bayan kiran sallar ne za ka yi addu'ar, ba a yayin kiran sallar ba. Za ka ce Allahumma rabba hadhihi da'awati tamma, za ka ce ya Ubangiji, Allahumma ita ce ya Allah, ya Allah, rabba hadhihi da'awati tamma, kai ne ubangijin wannan kira wadda yake cikakke. An ce wa kiran sallah ad-da'awati tamma saboda a cikinta akwai kalimatu tauhid, a cikinta akwai kalmar tauhidin ashhadu an la ilaha illallah da ke cikin kiran sallah, wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Babu wani kalma mafi cika a musulunci mafi cika irin kalmar tauhid. To da haka wannan kira da yake cikakke, kai ne ubangijin wannan kira. Allah ne ya kira ka. Yanzu da aka ce ka zo sallah, to Allah ne ya kira ka, Allah ne ya ce ka zo ka masa bauta. Wasalati liqa'ima, da kuma sallar da ake ƙoƙarin tsayar da ita. Ati Muhammadan, ya Allah ka ba wa annabi Muhammad. Anan malamai suka ce ba a yadda a nan kuma ka ce zaka wani kwaskwarima ba, ka ce ati sayyidina Muhammadin, ko kuma ka ce ati nabiyina Muhammadin, ko ati rasulina Muhammadin, ba a yadda ba, shari'a ba ta yadda ba. Ko da rasul ne, ko da nabi ne, ko da ba a san kiran sunan manzon Allah sai an yi mai salati, to a nan ba a yadda ka kawo a cikin sigar ba, ba a yadda ba. Kuma malamai suka ce still idan ka ce ati Muhammadin ko ati Muhammadan, suka ce sallallahu alaihi wasallam, alwasilata wal fadila, nan ma ba a saka ba. In a ce da akwai kalma akwai bukatan a sa sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya kai manzon Allah sanin me ya dace. An gane? Annabi yana koyar da wani sahabinsa addu'a sai ya ce wa nabiyyika alladhi arsalta. Shi sahabin da ya zo mai tawa sai ya ce wa rasulika alladhi arsalta. Manzo Allah ce da ka taba hana gaba haka na gaya maka ba. Wa nabiyyika alladhi arsalta, nace ai na fi ka sanin rasul din, nace nabi a wajen. Da haka wannan yake maka su ita addu'a da al'adkar tauqifiyya ne. Allah ne ya koyar da manzon Allah, annabi kuma yake karantar da al'umma yadda Allah da manzo suka tsara haka ake so ka yi, ba so ka Allah kwaskwarima. Babu ƙofar ijtihadi a cikin ibada, babu. Ibada tauqifiyya ce, Allah ya tsara abinsa haka ake so ka yi. To aka ce ka bashi alwasila. Alwasila malamai suka ce almanzilati rafi'a, wani babban matsayi ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta a wasu bayan daban cewa fa innaha manzilatun fil jannati. Manzo Allah ya ce wani matsayi ne, wani gida ne babba a gidan aljanna, gida ne babba. To yanzu a ce maka a aljanna kadai, a yadda girman aljanna yake, a ce maka ganan wani gida kuma babba, to ka auna gidan kuma girman shi ya zai zama. A yadda Allah maɗaukin sarki yake da girma, ya ce wa abu babba, yadda aljanna ke da girma, a ce kuma gida a aljanna kuma babba, to ka kaddara girman gidan ya zai kasance. Ai ka san ya fi ƙarfin tunaninka. Duk da zaka kwatanta, kullum malamai suna cewa idan shari'a ta zo mana da abu babba, dan adam yana kwatanta abin ne da abin da ya taɓa gani. Kai dai yanzu idan aka ce maka abu babba, iya girman kwatancen da za ka yi sai ka ce girman duniya. Dan kwakwalwarka ba ta sai ta kwatanta maka girman abin da ya fi duniya girma ba, dan baka taɓa ganin sa ba. Duniya ka gani, da haka tunda duniya ka gani zaka ce to girman sai kai duniya. To kuma ita duniya in ana maganan aljanna, in ana maganan aljanna, duniya ba ta kai kwata ba in ka kwatanta da duniya akan filin duniya, in za a kwatanta duniya da aljanna. In yanzu misali za ka kwatanta girman duniya da ɗan wani kashin ƙasa, ba sai ka ce kwata a lissafin ka shine ƙanƙanin waje a gidan duniya ba. To yanzu idan za ka kwatanta girman duniya da girman aljanna, duniya ba ta kai kwatan duniya a gidan aljanna ba. Girman duniyan dukan za ka sa shi a cikin gidan aljanna, to bai kai kwata ba, bai kai girman kwata na duniya ba. Da ka ɗan wani waje ne zaka ce gashin ɗan tsut hakan nan duniyan za ta yi occupying. Shi yasa ce ardu has samawatu Wal ard. Fadin aljanna faɗin sammai ne, ba sama zuwa ƙasa fa, sammai sammai ne duka. Tsakanin kowace sama da sama ta biyu tafiyar shekara 500 ne, abin da ya fi komai gudu. Fadin kowace sama tsaron tafiya faɗin shekara tafiya 500 ne. To amma Allah ya ce aljanna ardu has samawati wal ard, faɗin ta ya kai faɗin tazarar da ke tsakanin sammai da ƙasai. Ka tabbata aljanna babba ce? To wannan gida ne da za a ba manzon Allah sallallahu alaihi shine alwasila, gida ne babba a gidan aljanna za a ba annabi. Wal fadilata, kuma sannan malamai fa suka ce in ka ji ana maganin gida a aljanna, in aka baka babu daji, sai dai akwai lambu. Dama aljannar lambu ce, akwai kayan marmari, apple, inabi, dabino, grapes, kaza kaza kaza, duk akwai, ayaba, mangoro akwai a gidan aljanna. Amma wai a ce ga nan wai empty plot, fili da babu gini, malamai suka ce a duk gidanka na aljanna babu inda babu gini, ko ina a gine yake, ko ina. Kuma a lokacin da kake shiga gidajenka na aljanna, kowane gida in ka shiga akwai buildings daban-daban, akwai bina daban-daban, gini daban-daban. Kowanne idan ka shiga zaka tarar da wanda ka shiga yafi wanda ka baro kyau, next wanda zaka shiga yafi wanda ka baro kyau. Idan kana ƙoƙarin shiga gida sai ka ce kai da zan so gidan nan da a ce shi kuma yanayin shi kaza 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 ne ma, da irin tunanin lahira ba tunanin duniya fa. Dan zaka yi tunanin a baka gida irin na duniya aljanna ai ka ci baya. Kaga gida ne a baya sai ka ce da a ce yadda na fito a wannan gidan, to wannan na gaba da zan same shi ya zama shi kuma rufin ɗin shi ne kaza, falon shi kaza, danin shi kaza. Kana shiga haka zaka samu. Wala kun fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranka yake so kawai zaka samu. To manzo Allah ya ce wal fadila, Allah kuma ya baka matsayi ƙari akan matsayin da kake da shi. Wasu malamai sun fahimci alfadila suka ce tauki na alwasila abu ɗaya ne. Wasu malamai suka ce a'a, ita alwasilan ne gidan, alfadila suka ce ƙarin matsayi ne da Allah zai ba wa manzon Allah a gidan aljanna. Wa ba'athu maqaman mahmudan, sannan ya Allah ka tada annabinka a wani gurbi abin a yaba masa. Malamai suna da maganganu kusan guda huɗu ko biyar game da menene maqamul Mahmud. Wasu malamai suka ce ash-shafa'a ne, kamar yadda hadisai da yawa suna haka cikin sahihain. Hadisin shafa'a da muka yi shi dogo bara, mun yi magana akan za a yi cincirin da zuwa annabi Adam a nemi ya hutar da mutane, ya ce ba zan iya ba, ina fitar da kuma daga aljannan, a ji annabi Nuhu ya tura mu wajen annabi Nuhu, annabi ya tura mu wajen Annabi Musa, har mu zo wajen annabi Isa. Annabi Isa ya ce ku dakata, bari hutar da ku da wannan yawace yawacen da kuke yi, ku je wajen Muhammad, shine kadai yake da position da zai yi zuwa wajen Allah a yi hisabi kowa ya san matsayinsa. Za mu samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana laha, ana laha. To manzo Allah ya ce wa zalikal maqamul Mahmud, wannan shine maqamul Mahmud, gurbi abin yabo. Wasu ma wannan shine abin da nassi ya nuna. Hadisin Abi Hurairah cikin Sahih Bukhari da Muslim. To amma akwai malaman da suka fahimci, suka ijtihadi nasu, ba wai da nassi suka dogara ba, cewa maqam Mahmud shine Allah madaukin sarki zai ɗauki manzon Allah ya daura shi akan al'arish, ya zauna da shi kan al'arish, wanda ijtihadi ne bidun nas, babu nassi. Wasu suka ce za a daura shi ne akan kursiyu, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyu za a daura shi akai, an gane? Wasu suka ce a nan za a aje shi akan kursiyu. To wannan shine maqamul Mahmud. To wannan ijtihadi ne wanda akwai nassi karar, babu bukatun kuma a koma ana ta ƙoƙarin lalimo ijtihadi, an gane? Amma manzala sai ya ce alladhi wa'adtahu, Allah wannan gurbin da kawai annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawari zaka bashi. To akwai mas'ala nan in muka kula da manzon Allah ya ce allazi wa'adtahu, kana roƙon manzon Allah cewa ya Allah ka bashi wannan maqamul Mahmud, alwasila wal fadila, da maqamul Mahmud allazi wa'adtahu, wadda kawai manzon Allah alƙawarin dama zaka bashi. Inna Allah la yukhliful mi'at, Allah bai saba alƙawari. In dai Allah ya masa alƙawarin dama zai bashi, to me ya kawo maganan kai a ce ka dage da manzon Allah da yi masa addu'an samun wannan wajen bayan Allah alƙawarin zai bashi, kuma Allah bai saba alƙawari. Wannan ka fahimci magana? Allah baya saba alƙawari. To me kuma buƙatar kai ta addu'an Allah ya bashi bayan Allah ya masa alƙawarin dama zai bashi, kuma Allah bai saba alƙawari? An gane tambayar? To sai malamai suka ce ba wai addu'ar da kake yi ita ce ishin ba, ishin yana ga illa halallahu shafa'atu yawmal qiyama, Manzala ya ce duk wanda ya mun wannan addu'ar, ya roƙan mun wannan gidan, to face ceto na ya tabbatu akan shi a ranar kiyama. An baka wannan ƙofar ne dan kai ka samu ceton, ba wai dan addu'ar ka ne za ta ba manzon Allah gidan ba, an riga an bashi, an masa alƙawari. To amma kai an ce ka dinga wannan addu'an ne dan advantage in kanka, saboda kai idan ka yi za ka samu ceton manzon Allah. Shi tunda manzon Allah an riga an bashi, to mu kuma sai a wani wata ƙofa da za mu dan tsakuru wani abu a abin da shi kuma aka bashi. Shine mahallin shahid din fanima. Babu na 39, babu ma ya ƙulu inda adani maghrib, babun abin da ake so mutum ya faɗa a lokacin man sana kashe wuta can wajen nan ma a na waje ga sha kunne yawwa yau shikenan ya isa shikenan duk sun mutu. Da yake jiya ba rana ai, yanzu ma kuma yau ma ba rana.
Wannan fitila an kashe ba zai
Ba zai ɗauka ba, zai yi duhu. Babi na 39, babu ma ya ƙulu inda adani maghrib, babin abin da ake so ka faɗa a lokacin kiran sallan magariba. حديث 130، حدثنا مؤمل بن إيهاب حدثنا عبد الله بن الوليد العدني حدثنا القاسم بن معن حدثنا المسعودي عن أبي كثير مولى أم سلمة عن أم سلمة ما ترميك صلى الله عليه وسلم قالت تتعلمني رسول الله صلى الله عليه وسلم، تتي مايكي صلى الله عليه وسلم يا كرنتدني أن أقول عند أذان المغرب، a lokacin kiran sallan magariba in ce Allahumma inna hadha iqbalu laylik, sai ka ce ya Allah wannan kiran da ake fa na tunkaro daranka ne, wa idbaru naharik, da kuma ba da bayan da yininka yake yi, wasuwatu du'atik, da kuma kiran masu kira zuwa gare ka, faghfir li, Allah gafarta min. Wannan hadisi na da rauni shi ma, ina cikin daifu jami'ar daifu Tirmizi hadisi 724, hadisi na da rauni ƙwarai da gaske. Babi na 40, babu akhdhil ajri ala ta'zin, ya matsayin karɓan lada idan mutum ya zama ladan, ka ce kai ba za ka yi kiran sallah ba sai an biya ka, shin akwai laifi ko babu laifi? حديث 530، حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد أخبرنا سعيد الهريري عن أبي العلاء عن مطرف بن عبد الله عن عثمان بن أبي العاص قال قلت وقال موسى في موضع آخر إن عثمان بن أبي العاص قال، عثمان بن أبي العاص yake cewa na ce ya Rasulullahi ij'alni imama qaumi, ya ce nace ya ma'aikin Allah ka sanya ni na zama limamin mutane na da zan ke jan su sallah. Qala, annabi sai ce anta imamuhum, manzo Allah ya ce to kai ne daga yanzu kai ne limamin su, kai ne limamin su. Waqtadi bi adafihim, kuma ka dinga koyi da mafi rauni a cikin su. Mu kula da wannan sigar, annabi sai ce ka dinga koyi da mafi rauni a cikin su, wadda asali shi mamu ne yake koyi da liman, ba liman ne yake koyi da mamu ba. Nan kuma sai annabi ya ce kai liman ka yi koyi da mamunka, an gane? Innama jiyal imama li yutamma bihi, an sanya limami ne ku yi koyi da shi, ku mamu ku za ku koyi da liman. Nan kuma annabi sai ya ce kai liman ka yi koyi da mamunka. To sai malamai suka ce a nan al-iqtida ba na fi iqtida fi sala ba, iqtida fil hal. Kai ka tsaya ka kalli yanayin mamunka da yanda suke, sai ka gina sallar ka based on yanda suke. Idan yanzu mamunka gaba ɗayan su samari ne zarata majiya ƙarfi, idan za ka ja musu suratul baqara a raka'a ɗaya ta sallar azhar, ka ja suratul ali Imran da nisa'i a raka'a ta biyu, ba za su ƙosa ba. Ba fa a zamanin yanzu fa. A zamanin yanzu ko samarin ka jawa suratul tariq ma sai an yi rigima da kai. To idan har kaga suna da shauƙin hakan, suna da shauƙin hakan, to ba laifi ka musu. Lokacin da Albani alaihi rahmatullah ya zo aikin hajji, sai aka yi dace manyan sun haɗu su uku. Albani ya zo aikin hajji, Matala Usaimi yana raye, yana raye, Ibn Baz na raye. To Allah bai taɓa haɗa sun ga juna ido da ido ba, shine haɗuwansu na fari. Amma idan suka yi littattafai kamar Usaimi ya littafi zai aika wa Albani ya masa takhriji a ciki, in ya yi littafi zai ba Ibn Baz ya masa ta'aliki, shi Uthaymin, wanda suna tare.
To da aka Allah ya tsara ga su gashi, sai suka ce to tunda yau gashi mun haɗu mu da kai, muna so ka ja mu sallah. In ji Ibn Baz ya ce Albani na su ja sallah, ya ce saboda dama manzo Allah ya ce akan kowane shekara 100 Allah zai fitarwa bayinsa, zai fitarwa al'ummar manzon Allah wani wanda zai jaddada musu addini, wanda muna fatan kai ne mai jaddada addini a wannan karnin. Kaga zuciya mai kyau. Bin Baz fa babu wani hasada su. Ya ce muna fatan kai ne mai jaddada addinin a wannan karnin. Da ya shiga gaba sai ya ce in sassauta muku ko kuma muku sallah irin ta manzon Allah. Sai suka ce ka mana irin ta manzon Allah don mu ga yadda take, in an mana mun gani gaba a sassauta. Sai musu sallah yadda ya rubuta sifar sallah ɗin nan, haka ya musu sallah exactly sallan manzon Allah. Amma a masallaci sai da aka korafi, sai da aka korafi. To da haka ana duba mutane ne yadda yanayin su yake. Idan ka ga idan zai liman zai ja sallah, sai sa manzo Allah ya ce fa inna fihi ad-da'if was-saqim wa dhal haja. A cikin mutanen da kake ja sallah ana so ka dinga kula da yanayin su. Akwai mara lafiya, akwai mai rauni, akwai da uzurin da yake so ya je bayan sako, zai karɓi sako a matsayi yake yana jin bayan gari yana so ya tsugunna, akwai mai buƙata. Da haka ka dinga duba yanayin mutanenka. Wannan ya ga ya zo ya ba da kaya, alama yana ta kalla kallon waje, alama zai ba da sako ne ai. To sai ka dan sassauta ko dan shi, dan mutum ɗaya malamai suka ce ana sassauta sallah dan kar uzurin shi ya ƙwace masa shi kadai, uzurin shi shi kadai, saboda al'umma ce shi karan kansa da ake so a bashi priority a ibada, wadda aka yi ta bisa ƙa'idar cewar rukunanta da ƙa'idojinta, ai sallah ta riga ta yi. Addinin musulunci na da sauƙi. Manzala sai ya ce wattakhith mu'adhdhinan. Manzala sannan ka samu dan Allah a mutanen nan haƙuri mana.
Kai, tafi, kai, kuma da lafiya haƙuri ma.
Manzala sai ya ce wattakhidh mu'adhdhinan. Manzala ya ce sannan ka yi riko da ka samu mai kiran sallar da la ya'khudh ala adhanihi ajran, baya karɓan lada a madadin kiran sallarsa. Malamai suna da tattaunawa guda uku game da me ya za a yi da ya ake ciki da ladan mai kiran sallah. Abu Ammar al-Misri a cikin Fiqh Muslim ya kawo wayannan bayanan a inda ya ansa tambayoyi game da kiran sallah. Ya ce idan mutum ya zama duk garin ko duk anguwar ko duk masallacin ko duk yankin ba wanda iya kiran sallah sai shi kadai, in bai yi ba wanda zai yi, haramun ne ya karɓi lada. Dan yanzu ya zama dole shi yayi, dole ne. Kun ji wannan? Abu na biyu, idan ya zama in bai yi ba ma wani zai yi, in bai yi ba ma wannan ya iya, wannan ma ya iya, wannan ma ya iya, wannan ma ya iya. Kuma kiran sallan zai iya sa ya bar neman abincinsa ya zo ya zauna a masallacin dan kiran sallan, amma in baya nan ma wannan ma zai yi, wannan ma zai zauna. To amma wannan ya tafi nema, wannan ya tafi nema, shi aka ce ya zauna kar ya je nema. To yanzu a nan suka ce ba laifi ba ne a biya shi ladan lokacinsa da aka hana shi zuwa nema dan ya zauna ya kira sallah. Waye zai biya shi? Shine next question. Abinda malamai suka fi rinjayarwa, kuma jami'ar Imam Shafi'i yake cewa kar individual ya biya shi, dan yanzu ba yana mun aiki ba ne, ba yana maka aiki ba ne, Allah yake wa aiki, addini yake wa aiki, a baitul mali za a biya shi. Dama baitul mali kuɗin al'umma ne, kuma shi aikin al'umma yake, da aka ɗauki kuɗin al'umma a biya shi da shi, wannan shine musulunci. An gane? To shine ni babi ɗayan nan. To babun fil adani qabla dukhul waqti, babin kiran sallah kafin lokaci shiga. Hadisi 132. Hadathana Musa bin Isma'il wa Dawud bin Shabib المعنى قال حدثنا حماد عن أيوب النافع عن ابن عمر أن بلالا أذن قبل طلوع الفجر. بلال وتراني أقرأ صلى كامن الفجر يكيتو، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يرجع فينادي. النبي سي أمر بلال kuma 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 da wuri. Annabi yana gida ya ji Bilal ya hausa masallaci ya kira sallan asbahi, kuma alfajir bai kito ba. Annabi ce a Bilal koma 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 koma, ka koma ka ce ala innal abda qad nama, ka ce bawa yi ku saurara, shi fa bawan nan yayi bacci. Abin da yayi bacci shine ya gafala da lokaci, ya tashi idansa da Da dirdirin bacci, sai ya kalli sama yana cikin magagin bacci, sai ya tsammanin alfijir ya fito, ashe bai fito ba. Shine ma'anan ku saurara fa, bawan fa bacci ne ya ja shi ya tsammanin alfijir ya fito, a hali bai fito ba. Shine ma'anan hadisin. Bawan yayi bacci kenan, a cikin bacci ne ya tsammanin alfijir ya fito, alhali bai fito ba. Ala inal abda qad nama, haƙiƙa bawan fa a cikin bacci ya ga sama kamar alfijir ya fito, alhali bai fito. Kowa kenan ya ci gaba da uzurinsa, lokacin sallah bai yi ba. Zada Musa farja fanada Bilal, sai ya koma saman masallaci ya sake kwaɗa kira cewa ala innal abda qad nama, haƙiƙa tabbas fa bawan a cikin bacci ne ya tsammanin alfijir ya fito, alhalin bai fito ba. Wannan kuma malamai suka ce kamar Annawawi a cikin Alminhaj, wannan hadisi na cikin sahih, yana hadisi ne ingantacce, da yake sharhin wasu hadisai sai yake cewa wannan yake nuna ko yanzu idan limami ladan ya kira sallah lokacin alfijir bai yi ba, to zai koma ya ce bawan bacci yayi. قال أبو داود هذا حديث لم يروه عن أيوب إلا حماد بن سلمة. Wannan hadisin ba wanda suka rawaito shi daga Ayyub sai Hammad bin Salama. To amma yanzu wannan hadisin in kun kula yana da ma wani mas'ala, kuma hadisin ya inganta. Aslan ai shi ta dama sallan asubahi ana kiran sallah kafin sallan asubahi ne, kafin alfijir ne ai. To ya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka koma ka ce bawan bacci yayi? To sai malamai suka ce in mun kula, in muka tana hadisan da muka yi a baya, masu kiran sallan manzo Allah mutum biyu ne. Abdullahi ibn Maktum yana kiran sallan asubahi lokacin alfijir ya riga ya fito, sai an ce mishi ma qad asbaha qad asbaha, gari ya waye gari ya waye, fa sanne tashi ya kira sallah. Bilal yu'adhdhinu Bilal, haka manzo Allah ya ce Bilal yana kiran sallah asubahi ne da daddare, fa kulu washrabu, ku ci ku sha, har sai Ummu Maktum ya kira, dan shi yana kira ne gari ya waye. To kenan Bilal mai kiran sallan manzon Allah ne na fari, kun fahimce ni? Ibn Maktum mai kiran sallan manzon Allah ne na biyu. To shikenan, in dai dama Bilal aslan yana kiran sallah ne kamun alfijir an sani, to me ya kawo wannan kalmar? Me ya kawo ta da manzo Allah zai ce a koma a ce bawan yayi bacci, wanda dama an sai na kira ne kafin alfijir ai, haka ne? To sai malamai suka ce babu iskali, wannan abin na kes in Bilal ya faru ne a farkon hijira. Farkon hijira kuma kiran sallah ɗaya ake yi, kiran sallan fitowan alfijir, kuma Bilal ne yake yi. Wani a farkon hijira ne. A baya baya ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a baya baya shine ai masu kiran sallah suka zama biyu. To daga nan mutane suka fahimci in Bilal ya kira dama alfijir bai fito ba, in mutum ya kira to alfijir ya fito. Da haka babu cin karo tsakanin wannan hadisin da hadisin Bilal da Ibn Umm Maktum da yake kira dama kamun alfijir. Wannan a farkon musulunci ne, shi yasa da asali a farkon musulunci Bilal ne kawai kiran sallah asuba, bai kira sai alfijir ya fito. Sai yasa manzo Allah ya ce kuma ga mutane za su tafi masallaci, ga ya musu lokaci bai yi ba. Amma daga baya da aka raba, in aka ji Bilal ya kira sallah an san dama alfijir bai fito ba. Abdul, in tambaye ka, ka gane maganar? Ka gane? Ba damuwa? To shikenan. حديث 533. حدثنا أيوب بن منصور حدثنا شعيب بن حرب وعن عبد العزيز بن أبي رواد أخبرنا نافع عن مؤذن لعمر يقال له مسروح أذن قبل الصبح فأمره عمر فذكر نحوه. مسروح لادان سيدنا عمر ne ya kira sallah kamun alfijir, sai Sayyidina Umar ya ce mishi koma koma koma, shine mutane lokacin sallah bai yi ba. قال أبو داود وقد رواه حماد بن زيد عن عبيد الله بن عمر النافع أو غيره أن مؤذنا لعمر يقال له مسروح أو غيره. إن استعبدنا مكة أسمع. قال أبو داود رواه الدراوردي عن عبيد الله النافع عن ابن عمر قال لعمر كان لعمر مؤذن يقال له مسعود وذكرناه وهذا أصح من ذلك. سيدنا عمر da mai kiran sallah da ake ce mishi Mas'ud. Riwayar cewa Mas'ud ne yafi inganci akan cewa Masruh ne. Hadisin ƙarshe 534. حدثنا زهير بن حرب حدثنا وكيع حدثنا جعفر بن برقان عن شداد مولى عياض بن عامر عن بلال أن رسول الله قال له، بلال يتي النبي صلى الله عليه وسلم ياتي لا تؤذن حتى يستبين لك الفجر هكذا. Manzala ya ce ya Bilal, kada ka kira sallah har sai alfijir ya bayyana gare ka haka. Wa madda yadaihi aradan, annabi ya masa haka, sai kaga alfijir yayi haka. Manzala ya kalli gabas sai ya ce masa in kaga alfijir ya keta yayi haka, Kaga shi alfijir sadiq ai yana fitowa ne tsawon faɗin duniya daga kudu zuwa arewa. Amma alfijir al-kadhib wanda ya fita ƙarfe 3 da wani abu ko 4 saura, shi kaga duka sama yake haskakawa, ai zai yan mintuna 10 10 sai ya ɗauke. To shi kuma wannan in ya fito, to daga nan kuma gari zai waye. To manzo Allah ya ce za ka ga layi ne guda ɗaya zai shata maka daga kudu zuwa arewa. Wannan kaga ruwaya ta ƙara tabbatar maka da ruwayar da muka yi a baya cewa a farkon musulunci Bilal ne mai kiran sallar manzo Allah shi kadai, shi yake kira sau ɗaya kuma sai baya kira sai alfijir ya fito. Wannan ya kafa maka ruwayar baya. Qala Abu Dawud: Shaddad maula Iyad lam yudrik Bilalan. Shaddad ita can bawan Iyad bai riski Bilal ba, amma ruwaya ce hasan saboda akwai hadisin da suka karfafe ta. Ibn Qayyim ya tabbatar da haka, yake cewa Shaddad bai riski Bilal ba da haka, amma kuma an samu ruwayan da suka nuna wannan hadisin yana da asali daga Bilal. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta.